Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, 1 ga watar Agusta shekarar 2023. Barka da sabuwar wata. Kan jawabinmu ya ce kwanaki masu alfarma na gaba. Kwanaki masu alfarma na gaba. Inda aka ba mu karatu yana daga Samaila ta Fari Sura 2 aya 7 zuwa 9. Samaila ta Fari Sura 2 aya 7 zuwa 9. Ubangiji yakan iya talautawa, kuma shi yakan iya azurtawa, yakan iya kaskantar da ɗan adam, yana kuma ɗaukaka ɗan adam. Yakan tada matalauci daga turɓaya, yakan ɗaga maroki daga cikin juji, ya sa su cikin ‘ya'yan sarakuna, kuma ya sa su gaji gadon sarautar ɗaukaka, gama ginshikin duniya na Ubangiji ne, kuma ya kafa duniya a kansu. Zai kiyaye kafafun tsarkakunsa, mugaye kuma za su yi shiru cikin duhu, gama da ƙarfi ba wanda zai yi nasara. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haddacewar mu na daga Karin Magana Sura 4 aya 18. Karin Magana Sura 4 aya 18. Amma hanyar adalai kamar haske ce mai haskakawa, wanda ke kara haskakawa har zuwa cikakkiyar rana. Karin Magana Sura 4 aya 18. Karin Magana Sura 4 aya 18. Amma hanyar adalai kamar haske ce mai haskakawa, wanda ke kara haskakawa har zuwa cikakkiyar rana. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Kwanaki masu alfarma na gaba. Kwanaki masu alfarma na gaba. Ba kome ba ne yadda kuka kasance kasa a yanzu. Har yanzu akwai bege don kyakkyawar makoma, wato gaba yana da kyau. Na ga Allah ya ɗauki mutane daga yumbun juji ya kai su bisa dutse. Ko kun yi imani da hakan ko babu, zai yi muku haka a cikin sunan Yesu. Wato kaunataccen Ubangiji, idan aka duba za a iya ga mutane da Allah ya haɓaka su, ya daraja da su, ya ɗauke su daga su ba komai ba ya mai da su wani abu. Wannan ko mun yadda ko ba mu ba da gaskiya ba, Allah mu ma zai mana a cikin sunan Yesu. Amin. Labari na ni Baba Adeboye shine hujja akan haka. Na yi tafiya ba takalma tsawon shekaru 18 na farkon rayuwata. Ba zan taɓa mantawa da shekara ta ƙarshe a makaranta Nahuwa ba. Wato idan an ce Nahuwa ita ce grammar, makarantar Nahuwa Grammar School. Ranar bayar da kyaututtuka, wato abin da a turance muke kira speech and prize giving day, tana zuwa kuma ya kamata in kai gida kyaututtuka da yawa. Mu a shekararmu ta ƙarshe sai mu sanya farin wando da takalmi, amma ni ban da wando fari ko baki ko ja. Game da takalmi ban taɓa mallakar ko ɗaya ba. Na fara kuka, Allah, ka sani ban ni da wando, me yasa ka bani damar lashe kyaututtuka? Wata rana wani yaro a ɗakin kwanciyar ɗalibai ya ce in taimake shi ya zaɓi wanne ne a cikin wandunansa guda shida da zai sa domin wannan bikin karɓan kyaututtukan. Na taimaka masa ya zaɓi ɗaya, sannan na ce, "Ka san ban ni da wanda zan sa ma, wato ban da wandon sawa." Sai ya mika hannunsa ga wandunan da suka rage ya ce, "Ɗauki ɗaya." Duk da cewa wandon ya yi girma har na kusa zare ƙugu har zuwa kirjina, wato wandon sai na ja shi kusan zuwa kirjina kafin ya yi min daidai. Ban damu ba, wandon ya kasance wando.
Yanzu matsala ta gaba ita ce takalma. Sai na tuna cewa ina da wani kawuna talaka a wani wuri da yake da takalma. Sai na samo takalma daga gunsa. Ya bani tsofaffin takalmar wadda tafin kafan an yi su da tsofaffin tayoyin mota ne, wato an yanka tayan mota aka haɗa takalmin. Dole ne in gwada tafiya a cikinsu saboda ban taɓa sanya takalmi ba a rayuwata. Ko da yaya, lokacin da ranar na ba da kyauta ta zo, ina da wando da kuma takalmi da zan sa don bikin. Godiya ga Allah Ubangiji. Ko da halin da kuke ciki ya fi nawa da na ambata muni, ina tabbatar muku cewa Ubangiji da ya ɗaga ni zai iya yi muku hakan. Kwanaki mafi girma suna zuwa idan kun dogara ga Allah kuma kun sa duka a hannunsa. Wato kaunataccen Ubangiji, ko da menene halin da ake ciki a yanzu haka, komin muninta, wani zai ce ai nawa damuwan ya fi ƙarfin maganan wando ko takalmi. To Allah Ubangiji har yanzu yana iya ya haɓaka ku. Dole ne in ce Allah bai tashe ni ba don kawai yana son yin haka. A'a, ya yi haka ne domin ya nuna ɗaukakarsa. Ya ce, sa'ad da haskenku ya haskaka a gaban mutane domin su ɗaukaka Ubanku wanda ke cikin sama ne. Wato duk lokacin da Allah ya taimake mu mu haskaka, yana so ne mutane su ga hakan su kuma ɗaukaka shi. Idan muka dubi Matiyu Sura 5 aya 16, Matiyu Sura 5 aya 16 ya ce, to bari haskenku ya riƙa haskakawa haka a gaban mutane, domin su ga kyawawan ayyukanku su kuma ɗaukaka Ubanku wanda yake cikin sama. Idan aka sadaukar da rayuwa don ɗaukaka Ubangiji Allah, kuma ba a taɓa jin kunya ba, wato ba a jin kunya a saya domin aikinsa ko kuma a madadinsa, ba a ji kunya domin ɗaukaka shi ga duk abin da aka samu, to zai ɗaukaka ku har ma fiye da yadda ake zato. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon morar haka, amin. Kaunacecen Ubangiji, manyan kwanaki na alfarma suna gabanku, suna zuwa a cikin sunan Yesu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morarsu, amin. Kaunacecen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga muhimmin batu. Muhimmin batu ta ce duk wanda ke son ɗaukaka Allah da rayuwarsu za su samu ɗaukaka na Ubangiji. Maimaitawar muhimmin batu ya ce duk wanda ke son ɗaukaka Allah da rayuwarsa, to za su samu ɗaukaka na Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu kewan ɗaukaka shi da rayuwarmu, haka kuma mu samu ɗaukakansa a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara da muke cikin tsawon shekara guda, muna cin gaba da Ishaya Sura 60 har zuwa Sura 63. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara da muke cikin tsawon shekara guda, muna cin gaba da Ishaya Sura 60 har zuwa 63. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan wata, wato watan 8, watan Agusta. Wannan ita ce kwana na farko a cikin wannan wata. Godiya ga Allah Ubangiji domin yau na cika shekaru 58 a ziyarta zuwa wannan duniya. Bari Ubangiji Allah ya samu ɗaukaka da girma, shi wanda ya yi kiwo na ya kiyaye ni har ya kawo ni wannan rana. Kaunatattun Ubangiji, ku sa ni cikin addu'a. Godiya ga Allah Uba. Amin. Wassalam.